Majalisar Dokokin Najeriya ta sha alwashin kammala sauye-sauyen dokokin zaɓe gabanin zaɓukar fitar da gwani da za a yi a bana. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio shi ne ya bayar da wannan tabbacin a ranar Talata bayan dawowar 'yan majalisar daga hutun Kirsimeti da na sabuwar shekara.
This moment is significant. We are at the end of first quarter of the 21st century, a time that demands bold action and visionary leadership.
A cikin takaitaccen jawabinsa, Akpabio ya jaddada cewa ginshiƙin kowace demokradiyya mai son ci gaba shine gyare-gyaren zaɓe, inda ya ƙara da cewa hakan ba aikin majalisa bane kawai, amma wajibi ne ga duk mai halin kirki. Ya buƙaci takwarorinsa na majalisar dokoki ta ƙasa ta 10 da su tashi tsaye wajen ganin sun baiwa al'ummar Najeriya tsarin da ya dace na gaskiya ba tare da nuna son rai ba. Shugaban majalisar dattawan ya ci gaba da bayyana cewa majalisar dokokin ƙasar na aiki tuƙuru domin kammala aikin daftarin kasafin kuɗin shekara ta 2025 wanda tuni yake gaban kwamitocin da abin ya shafa. Daga Abuja, Muhammad Sani Yusuf, Demokradiyya TV.